Ga koyo kenan mutuwa da rana ta biyu, wato ya ɗaga hannu ya shiga hili, wato yake ɗaukowa daga sama har ƙasa, yake cewa wato Alasan kenan, Alasan Ogan Boye kenan yake rausaya. Ogan Boye.
Ya koma ya faɗi.
Wato Ogan Boye kenan ya shigo cikin hili ya ɗaga hannu ya ce ba kowa.
Ana dambe, ana dambe. Malam, ni kawo ka cikin nan dan da ake yi Allah.
Dogon Dogo Mai Takwasara yake gaida wayan gidan shi. Shaban ne yake so a bashi ƙasa. Wato ciniki ya fara tsakanin Nawa Gina kuma Dogon Dogo Mai Takwasara. Wato ya ce cika hannu kuma dai Nawa Gina. Wato wannan ciniki ya riga ya fara wasu kuma Nawa Gina kenan. Nawa Gina. Nawa Gina kenan a daidai lokacin da Alhaji Babangida Asaba a bari wanda shi ma wato Dogon Dogo zai wannan gumurzu tsakanin shi da kenan. Dogon Dogo Mai Takwasara. Dogon Dogo ne zai wannan wato ɗauki ba daɗin kenan. Nawa Gina kenan na ɓangaren kuma da Abdullahi yanzu da lokaci ya ɗauko shi.
Alƙalin cewa wato only one yana jira domin wannan farmakin ne. Wato Tambuwal ne ya saka 150,000 kenan akan wato Shaban kenan da shi da Dogon Dogo wanda za a yi wannan gumurzun. Dogon Dogo Mai Takwasara shi yake hannun daman mai kallo. Sai kuma Shagon Nawa Gina wanda yake hannun hagun mai kallo daga cikin wando baki da hula baka a kai. Ciniki ya riga ya faɗa wannan gumurzun. Nawa Gina da Shagon Mada da kuma Dogon Dogo Mai Takwasara. Wannan shi ne karin farko da za su dambata tsakanin su. Ba a taɓa wannan fafatawar ba tsakanin wato Nawa Gina da Dogon Dogo. Dogon Dogo Mai Takwasara a jiya ya farmaki Shaban a wannan gidan, ya bazar da shi, ya mai dukan sakwara ya Sakwato. Sai kuma wannan fafatawa tsakanin shi da shida Nawa Gina da kuma Shaban. Dogon Dogo wato ya soma da kuru ɗaya, wato Shaban wanda ya farmaki a jiya. Nawa Gina, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Nawa Gini, Dogon Dogo, Nawa Gini, Dogon Dogo, Nawa Gini, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Nawa Gini, Dogon Dogo, Dogon Dogo, wato Nawa Gini ke cewa a mutu wahala, Nawa Gini shika, Nawa Gini wahala yake kira, Nawa Gini wahala yake kira, Nawa Gini, Dogon Nawa Gini ya cire hula ya wurgar, wato yake cewa za a yi Nawa Gini, Dogon Dogo ya rasa wannan damar. Nawa Gini, Nawa Gini, Nawa Gini ya farmaki Dogon Dogo, Dogon Dogo, Nawa Gini, kowa ya ji wani babatawar. Nawa Gini, Nawa Gini, Dogon Dogo, Nawa Gini, Dogon Dogo, Nawa Gini, wannan babatawar gida ya ɗaukuwa a wannan bala'in da ake tsakanin ne na biyu, wanda kowane su alƙalai cewa wani ya ce a je a sha ruwa, wanda gida ya ɗauki kuwa a kowane gehe idan ka gani magoya baya kuwa suke yi da shewa da annashuwa da jin daɗi na gani yadda wannan wasan ta kasance. Nawa Jini kenan wanda aka ɗauka kuɗin shi, Nawa Jini na ɓangaren kudu, wato iyalan kura kenan, da kuma Dogon Dogo a ɗayan ɓangaren wanda tuni da ɗan ya riga ya ɗauko shi shi ma, wato Dogon Dogo Mai Takwasara kenan, Dogon Dogo Mai Takwasara. Kalli da cewa wani ya da sunan babata nan biturmi na biyu tsakanin Dogon Dogo Mai Takwasara wanda yake hannu hagu mai kallo da kuma na Wajini Shagun Mada wanda yake da gajeren wando baki da hula baka a kai, sai kuma Dogon Dogo Mai Takwasara mai kwasara. Nawa Jini, Dogon Dogo, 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 Dogon Dogo. Nawa Jini ya raci Dogon Dogo, ya kawo Dogon Dogo. Nawa Jini ya ce ya yi Nawa Jini, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Dogon Dogo, Nawa Jini, Nawa Jini, Nawa Jini, Dogon Dogo, Nawa Jini ya ci hula ya wurgar. Wannan ya ce a yi bala'i a wannan babatawar. Wannan dabe dan mine da ake biyan 'yan kallo. Nawa Jini, Dogon Dogo a wannan babatawar, wanda wato a wannan gumurzu da ake yi, Dogon Dogo da Nawa Jini, Nawa Jini, Nawa Jini, Dogon Dogo, Nawa Jini, Nawa Jini, a Dogon Dogo a wannan fafatawar, wato wanda magoya baya ne suke kowa cewa Dogon Dogo ya dafa, wanda wataƙila za a duba na wurin da ke taimaka ma alƙalin wasa, wato ba domin a tabbata wani hali ake ciki a wannan fafatawar.
Alhaji ɗan Azumi. Mai gayya mai aiki. Magaji ɗan magajin Toma. Alhaji Basiru Basiru. Na Marafan Sokoto.
Allo ya busa wannan fafata tsakanin Babu Ramadan Da kuma wannan bako da ban kama suna ba, wanda Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan ya san Bahagon Ramadan, Bahagon Ramadan ya rasa dama. Wato wannan kisa, wannan fafatawar, wanda Bahagon Ramadan ya ce bai yarda da wannan kisa ba, yake cewa bai yarda da wannan kisa ba a wannan lokacin, wanda ya cimma alƙalin wasa ya ce bai yarda ba, kuma aka zo ana ci gaba da cece kuce. Alƙalin ya ce ya busa wannan fafata da mutumin farko tsakanin Bahagon Bala Yaro da kuma Abdullahi ya bari a ɗan abin ga. Bahagon Bala Yaro. Bahagon Bala Yaro ya shiga. Bahagon Bala Yaro yana bari, farmaki yana samun shi. Bahagon Bala Yaro ya shiga. Bahagon Bala Yaro shiga. Bahagon Bala Yaro wani farmaki ya yi a wuya, sai dai wannan ɗan wasan ya cinye. Alƙalin rakiya ce a je a sha ruwa a turmi na farko. Alƙalin rakiya da sunan fafata a turmi na biyu a wannan gumurzun. Bahagon Bala Yaro shi yake hannun hagu mai kallo. Wannan bako da ba kama suna ba tukuna. Abdullahi wala yaro Allah ka bari a gama nan ne. Bahagon Bala Yaro shiga, wanda mummunan farmaki yake yi. Wannan ɗan min kari ne da shi, wanda idan ya kuskura, wato wannan farmaki ya same shi, zai ji labari ya sauya. Alƙalin rakiya da su wannan fafata a rubutu tsakanin Garkuwar Mai Bulala, wato Bahagon Mai Bulala, da kuma Ɗan Asibi.
Ya tashi kowa wuri na wani yan dambe ne yanzu an tadda dogon dogo, ina kirari, ina an tadda nawa kirari. Ka shiga ga wurare can don Allah, kowa Allah ya tashi.
Garkuwan Dutse, Asibi. Garkuwan Dutse shine yake da wando baki.
Ku shiga.
In Ɗan Asibi ko yake da wando kalar ruwan ƙasa a wannan fafatawa da suke yi a nan. Garkuwan Dutse shiga, ya rasa wannan damar, ya farmaki iska, wanda wannan gumurzun. Garkuwan Dutse.
Ba su kuɗi ka shiga Allah.
Garkuwan Dutse shiga, ya shiri. Garkuwan Dutse, Garkuwan Dutse ya rasa dama, ya rasa wannan damar.
Malam, ba Allah ku haƙuri, ka yi haƙuri da Allah ya haƙuri.
Garkuwan Dutse yana rasa dama.
A ƙarya haka wallahi. To mun ji to tare mai ƙarfi, ƙarfi na gare ka, ƙarfi gare ka. To da Allah ta tare ka mai ƙarfi, tare ka mai ƙarfi. Malam a jayi.
Garkuwan Dutse yana rasa dama.
Alƙalin tsakiya wato ya raba wannan fafatawar. Alƙalin tsakiya ya raba su wannan fafatawar da bikin tsakanin Garkuwar Mai Bulala, wato Bahagon Mai Bulala, da kuma Ɗan Asibi.
Ya tashi kowa wuri na wuri yan dambe ne yanzu an tada dogon dogo, ina kirari, ina an tada nawa duk kirari. Ka shiga ga wurare can don Allah, kowa Allah ya tashi.
Garkuwar Dutse, Asibi. Garkuwar Dutse shine yake da wando baki.
Ku shiga.
In Ɗan Asibi ko yake da wando kalar ruwan ƙasa a wannan fafatawa da suke yi a nan. Garkuwar Dutse shiga ya rasa wannan damar, ya farmaki iska wanda wannan gumurzun. Garkuwar Dutse.
Ba su kuɗi ku shiga Allah.
Garkuwar Dutse shiga Asibi. Garkuwar Dutse, Garkuwar Dutse ya rasa dama, ya rasa wannan damar.
Malam ba ka yi haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Garkuwar Dutse yana rasa dama.
A ƙarya haka wallahi. To mun ji to tare mai ƙarfi, ƙarfi na gare ka, ƙarfi gare ka. To da Allah ta tare ka mai ƙarfi, tare ka mai ƙarfi. Malam a jayi
Garkuwar Dutse yana rasa dama. Alƙalin tsakiya wato ya raba wannan fafatawar.